يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To jama'a, wannan yau shine darasinmu na uku a wannan fili na ƙira'at, wanda yau Asabar 2 ga watan 4, hijira ta 2022. A wancan darasi na biyu mun ba da uzurin Dr. Gwani Yahuza. To alhamdulillah, yau ya samu damar halarta. Kuma har ila yau dai bakinmu na satin da suka wuce su biyu, da Dr. Gwani Mudathir Adam da Gwani Sharif Nura Ahmad Gabari, yana tare da mu. To daga wancan darasi da muka yi, mun samu tambayoyi guda biyu wanda nake so mu fara da amsa su. Tambaya ta farko ita ce wata ɗaliba ta aiko da saƙo, tana tambayar cewa ta ji na ce a ƙira'ar Hamza, kuma na ce za mu mai da hankali ga ruwayar Khalaf. To tana tambaya menene bambancin ruwaya da ƙira'a. To abinda yake akwai shine a wannan mazhaba ta Shaɗibiya akwai ƙira'a guda bakwai. Ƙira'o'in nan guda bakwai, kowanne ƙira'a tana da jagorarta. Akwai na farko shine ƙira'an Nafi'u. To shi kuma Nafi'u ɗin nan yana da wanda suka rawaito karatunsa su biyu wanda suka fi shahara, wanda mai Shaɗibiya ya ɗauke su, su ne Ƙalunu da Warshu. To sai ƙari'i na biyu shine Ibn Kafir. Shi kuma yana da rawuye guda biyu, yana da Umbul, shine wato ɗaya daga cikin rawuyansa, kuma yana da Bazzi, shi ma wannan rawuyansa guda biyu. To sai kuma na uku Abu Amr. Abu Amr wanda yake mutumin Basra, shine ƙari'i a ƙira'arsa, yana da shi kuma rawai guda biyu, akwai Duri, akwai kuma Susi. Wannan su ne rawuyansa guda biyu. To sai kuma a ƙari'i na huɗu shine Ibn Amir. Ibn Amir yana da Hisham, shine rawunsa na farko. To bayan kuma Hisham yana da Ibn Zakwan, shine rawunsa na biyu. To sai mu zo ga wanda yake ɗaya daga cikin rawunsa ya fi shahara a duniya, shine Asim, shine na biyar. To Asim yana da rawuye guda biyu, yana da Shu'uba, shine na farko, sannan kuma yana da Hafs, shine rawunsa na biyu. To sauranmu guda biyu. To na shida ɗin nan shine wanda muke kai, shine Hamza. Hamza shine ƙari'in, amma yana da rawuyansa guda biyu, yana da Duri, wancan dai Durin da na faɗa miki a cikin ƙira'ar Abu Amr. To kuma shine dai nan izo, shine na farko. Sannan kuma akwai Abul Harith Al-Laith, shine ƙari'insa na biyu. Ina maganar Hamza. Hamza yana da ƙari'ai guda, rawaye guda biyu. Shine ƙari'insa, rawinsa na farko shine Khalaf, wanda shine muke yin magana akan ruwayarsa. To kuma rawinsa na biyu shine Khallad, wanda muna yawan kwatanta bambancin ruwayar Khalaf da Khallad. To sai kuma na ƙarshe Kisa'i. Alkisa'i shine ƙari ɗin wanda yake yana da rawaye guda biyu. Akwai Adduri, wanda shine muke maganarsa a wancan da muke magana, Abu Amr shine rawi na farko. Sannan kuma akwai Abul Harith Shine rawi na biyu. To waɗannan su ne ƙari'ai guda bakwai da rawai guda biyu. Waɗanda yake sun yi karatun Shaɗibiya, ya ba su ramzi. Za ku ji wani lokacin muna magana ramzin. To ramzin ɗin nan a cikin huruful hija'iyya guda 28, to sai ya ɗauki guda 21. Kowane ƙari'i to ya ba shi ramzi, kuma ya ba wa rawuyansa harafi da zai zama in kina karanta Shaɗibiya, idan kika ga wannan harafin, to zai nuna miki ga wanda ake magana a kai. Idan aka ɗauki Imam Nafi'u, to sai ba shi harafin abaja. Alif shine harafin da yake nuni ga Nafi'u. Duk harafi na farko na ƙari'i ne, harafai biyu kuma na rawe. Harafi na biyu shine ba'un, abaja. Ba'un ɗin nan shine ramzi na Ƙalunu, sannan kuma jimun ɗin shine ramzi na Warshu. To shi kuma Ibn Kathir yana da ramzi na dahaza. Dalun ɗin yana ga Ibn Kathir, ha'un ɗin yana ga Bazzi, zayun ɗin kuma yana ga Ƙumbun. To sai kuma huɗi, waɗansu kuma su ce haɓaya. Wannan shi ya haɗa da Abu Amr da ha'un, sannan kuma ragowar akwai Duri shine na farko da ɗa'un, sannan kuma ya'un ta tafi ga Susi. To sai kuma rawi na huɗu, a ƙari'i na huɗu. Ƙari'i na huɗu shine Ibn Amir, da rawuyansa guda biyu su ne kalam, kalama. Kafin ɗin ya tafi ga shi ƙari'in, shine Ibn Amir, sannan kuma Hisham yana da lamun, mimun kuma ya tafi ga Ibn Zakwan. To sai kuma nasa'a, nun ta tafi ga Asim, sad ko kuma sadi ɗin ya tafi ga Shu'ba, sannan kuma ainun ɗin ya tafi ga Imam Hafs. To sai kuma mu zo kan ƙari'inmu Hamza, fadaqa. Na farko harafi ya tafi ga Imam Hamza, sannan na biyu ya tafi ga Khalaf, sannan na uku ya tafi ga Khallad. To sai kuma na ƙarshe Kisa'i, rasata. Ra'un ɗin, kamar yadda muka fara bayani wa malik yawmi dini rawihi na siron. To ra'un ɗin nan dama mun ce Alkisa'i kenan. To wannan dai a gurguje shine bayanin rawai da ƙari'ai. Mutane za su lura cewa a cikin Shaɗibiya bai waƙe waɗannan baitoci, a waɗannan ramzozi a cikin baitocinsa ba. To kamar yadda na ta faɗa a irin waɗannan bayanai, akwai baitoci guda biyar da na ƙara na waɗannan baitoci, ramzozi da ƙari'an da kuma rawuyan. To tambaya ta biyu da aka yi ita ce, a wannan musabaka da aka yi a Bauchi, wadda aka rufe satin da ya wuce, akwai wadda ta yi karatu da ruwayar Khalaf. To babu inda ta tsaya da naƙalu. To wata ɗaliba ta bugo take cewa ta ga ta yi wannan karatu kuma ba a ce ta yi kuskure ba. To da haka ta san kuma malaman nan malaman ƙira'at ne, alƙalan nan, tunda ba tsaye da ita ta san ba kuskure ba ne. To shine take tambaya cewa a mata bayanin me isa bata ji an yi naƙalu ba. To saboda bata ji darasinmu na biyu da aka sa satin da ya wuce ba, shi sa ta yi wannan tambaya. A wannan darasi mun yi bayani cewa shi akwai fuska biyu ga Khalaf.
Tun da ruwaya ta yi ta Khalaf yana da fuska biyu, kamar yadda muka kawo baitin daga cikin Shaɗibiya. Mai Shaɗibiya na cewa: wa an hamzatin fil waqfi khulfun wa indahu rawa khalafun fil wasli saktan muqallala. So yana da fuska biyu, ko dai yayi naƙalu ko yayi a saktu. To kuma ɗaya daga cikin malaman da muke tare da su zai mana bayani a baiti na gaban wannan, wanda yake cewa: yaskutu fi shay'in wa shay'an wa ba'dhum ladal lam lit ta'rifi an hamdatin tala. Za a yi bayani idan ya zo akan kalma ta shay da shay'an da kuma lamu ta'rif, menene hukuncin. To wannan shine bayanin da za mu yi daga darussan da suka gabata. To ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi bayani a wancan, mun kawo wurare da yake yin imala. To tunda za mu zo akwai kalmar shi'a a cikin nan, za mu dawo da wannan bayanin. To a wannan darasinmu na uku za mu saurari gwana inda za ta karanta mana shafi na huɗu a cikin wannan karatu namu, wanda ya fara da matsaluhun da ƙare kuma shafin da bi kulli shay'in alim. Gwana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله، فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To a wannan shafi da gwana ta karanta mana shine shafi na 4. Mun yi shafi na Fatiha, mun yi na farkon Bakara, mun yi kuma shafi na uku wanda shine ya tsaya inda za mu tashi matsaluhum a karatunmu. To a cikin wannan akwai kalma ta bina'a. Saboda haka wannan idan mutum zai tsaya, ba dama a tsaya da alhamza. Imam Hamza a nan, Hafsu, kamar yadda muke cewa za mu dinga kwatanta da Hafsu, Hafsu zai karanta shi da bina'a, amma shi Khalaf ko kuma mu ce Hamza, in zai tsaya yana yin tashili, ko ya yi tashilin nan da kasru ko da tawassu ko kamar yadda muka yi bayani a baya. Kuma mun kawo baitin da yake cewa siwa annahu min ba'di ma alifin jara yusahiluhu mahama tawassada madkhala. To tashili yake yi masa, kuma ɗaya daga cikin malaman zai daɗa ƙarin bayani a kan wannan. Sai wa'anzala. To in za a tsaya kamar yadda kuka ji gwana ta tsaya, ta ce wa anzala, wa anzal da ta tsaya ta yi tashili saboda kasancewar kalmar nan an samu ƙarin harafi na wawun a wurin. To mun faɗa a cikin darasinmu na biyu, mun kawo baitin da mai Shaɗibi ake cewa wa ma fi yulfa wasiɗan bi zawa'idin dakhalna alaihi fihi wajhani u'mila kama ha wa ya wallami wal ba wa nahwiha wala ma ta ta'rifin liman qad ta'ammala. Wato mun faɗi waɗannan harufa guda tara, ko da yake bai faɗi tara ɗin ba a nan, amma ya faɗa mana cewa waɗanda suke kama da ba'un su ma sun shiga cikin waɗannan. To akwai harufa da muka ce guda 10. Akwai harufa waɗanda idan ya zo, harafin ya zo an ƙara shi kafin kalmar, to akwai ƙa'ida da za ta hau kansa. To waɗannan harufan su ne: akwai na farko ha'ut tambihi, kamar ha antum. To kamar a wannan idan Hamza zai tsaya tashili zai ha antum. Haka kuma akwai ya ta annida, kamar ya Adam. To ba za a ji alhamza ba, shi ma zai mata tashili ya in zai tsaya. Haka kuma la'antum, la'antum zai masa tashili shi ma, saboda kasancewar la, harafin lam ya zo kafin kalmar antum. Sai a sin, sa'asrifu, sa'awi, in dai sin ɗin ta zo kafin kalmar, to shi ma za a yi masa tashili dangane da wato wasalin da yake a kan kalmar da aka fara. Sa'awi To kun ga nan za a yi wa alhamza ɗin tasili, sahawi misali in zai tsaya. Sai alwawu, in wawu ta zo kafin kalma wa auha, to alhamza ɗin na ita ma za a yi mata tasili. Haka kuma ita kanta alhamza ɗin mun ga a anzar tahum a baya, saboda haka in za a tsaya to za a yi wa wannan alhamzar tasili saboda kasancewar ga alhamza ta zo kafin ta biyun. Sai alkaf in ya zo ka annama misali, ka annahum, to shi ma za a yi masa tasili. To sai na ƙarshe alba'u, in ya zo bi annahum, wannan alhamza za a yi mata tasili bi annahum. In ya zo bi ayatina, to za a canja wannan alhamzar ta zama ya sai zama bi ayatina. To mun zo dai dukkansu nan gaba za mu yi bayani a kansu. To wannan ita ce kalma ɗaya daga ciki. Sai almala'ika, ita ma an za a tsaya a kanta za a yi tasilin ita alhamza ɗin. To sai cikin wannan misalin da muka bayar akwai fa'ahayakum. To kun ga yanzu muka yi maganar faɗin nan ta zo. To tun da faɗin nan ta zo ba za a bar shi da tahqiqi ba, alhamza ɗin za a yi mata tasili fa'ahyakum. To haka kuma yana da fuska ta biyu a fa'ahyakum, shine ko ya yi tasili hamza ko kuma ya yi tasili ko ya yi tahqiqi. To amma ita kalmar fa'ahyakum a nan ya kamata a mutane bayani cewa wajen maganar imala, shi hamza baya yin imala a nan, amma kisa'i yana yin imala, amma shi baya yin imala. Za mu samu ƙarin bayani daga malamai domin mai shaɗiba yana cewa walakin a haya anhuma ba'a da wawuhi wa fi ma siwahu lil kisa'i muyila. So inda ya zo da fa ba da wa ba, hamza baya mata, baya yin imala a nan. To akwai kuma fastawa hunna da istawa. To wannan hamza duka yana musu imala. Kamar koyaushe dai za mu ta tuna wa mutane baitukan Imam Shatibi yana cewa wa hamzatu minhum wal kisa'i ba'dahu amala zawatil ya'i haythu ta'assala. Saboda haka waɗannan duka yana musu imala. To akwai kuma shayi da izo, shine abu kusan na ƙarshe da za mu yi bayani a wannan shafin. Kamar inda na ce, ɗaya daga cikin malaman zai mana bayani akan wannan. To amma ƙa'idar dai shine kamar inda muke cewa Hamza in ya zo nan yana karantawa da saktu, Khalaf yana karantawa da saktu, amma Khallad yana da fuska biyu, ko ya yi saktu ko kuma ya zama ya bar yin saktu ɗin. Kamar yadda muka karanta baitin da yake cewa wa yaskutu fi shay'in wa shay'an wa ba'dhum ladal lam ta'rifi an hamzatin tala. To da wannan dai bayanin nake so yanzu in fara kiran Dr. Gwani Yahuza ya mana bayani a kan darasinmu na yau, sannan kuma Gwani Mudathir zai mana ƙarin bayani, musamman dama mun ce zai mana cikakken bayani game da me ake nufi da ishmam da raum, ya ba mu kuma misalai na yadda ake yin su. Gwani, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, manya-manyan malamai da ƙari'ai da gwanaye da suke wannan fili mai albarka da kuma masu yan uwa masu sauraro masu albarka, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, alhamdulillah, mun ji jawabi sosai daga bakin Dr. Gwani Faruk, Allah maɗauki sarki ya saka masa da alheri. Ɗan ƙarin abin da zan yi na ta'aliki a gurguje, saboda ga Dr. Gwani Mudassir ma yana jiran mu, shine idan muka duba akwai maganan da shi Dr. Gwani akan maganan saktu da abin da ake kira as-saktu ala as-sakin al-mafsul da kuma as-sakin al-mausul, wanda Imamu Shatibi ya yi bayanin shi a babin da ake Warshu yake yin naƙalul hamza ila sakini qablaha. So da yawa da mutane ta iya yiwuwa wani in ya tashi ya ɗauki Shatibi ya tafi wani babin ya nemo inda a'a, ya yi wannan maganan ne a wannan babi ɗin. To, in muka kalli kuma karatun mu na yau, za mu ga akwai ire-iren su, akwai irin su wa kuntum amwatan, akwai irin su alam aqul lakum, akwai lakum inni a'lamu, akwai uskun anta, akwai su wa mata'un ila hin, duk a nan da cikin Suratul Baqara. To, kamar yadda ya gabata, duk inda irin waɗannan dama Hafsu riwayan shi yana karantawa ne da sukun da kuma ta haƙiƙi na hamza ba tare da yayi saktu ko naƙalu ba. To, Warshu, duk guraren da Warshu yake naƙalu, shine sai Imamu Shatibi ya ce wa an Hamzatin fil khulfi. Imamu Shatibi sai ya ba mu labarin cewa shi ma Hamza in ya yi waƙafi a inda Warshu yake naƙali, in ya yi waƙafi, to malaman ƙurra sun rawaito daga Hamza shi ma yana yin naƙalu, amma idan shi sai ya yi waƙafi. Shi kuma Warshu ya yi waƙafi ko bai waƙafi ba, haka yake karantawa. Kamar irin su azabun alim, Warshu zai karanta azabun alim. To, Hamza kasancewar in ya yi waƙafi a nan, shine shi ma sai ya yi naƙalu irin shi. Shine Imamu Shatibi ya ce wa an Hamzatin fil waqfi khulfun wa indahu rawa Khalafun fil wasli saktan muqallala wa yaskutu fi shay'in wa shay'an wa ba'dhum lada lami litta'rifi an Hamzatin tala. To, a dunkule, kafin mu zo mu yi abin nan ɗin tafsilin ainihin riwayan Khalaf da Khallad a nan, shine cewa duk inda aka samu guran da shi Warshu yake wannan, yake yin naƙalu, kamar yadda muka ba da misali, akwai inda ake suke ce mushi al-mafsul, kuma akwai wanda ake ce mishi al-mausul. In an ce al-mafsul, ana nufin harafin kalman ko harafin da yake da ɗauri wanda ya zo kafin alhamza, kalmarsa daban, kuma kalmar da alhamza ta zo daban. To shine suke cewa mafsul, kaman azabun alim, kaga tanwi, kaman man amana. To wannan shine suke cewa mafsul. In sun ce mausul, ana nufin wanda suke a haɗe, kaman al-ard, fil ardi, kaman irin su shay'un ko shay'an ko shay'in. To wannan shine suke cewa mausul. Me yasa suka rarraba? Saboda akwai bambancin ruwaya da aka yi tsakanin Khalaf da Khallad akan hukuncin su a nan. Shi yasa ake rarrabawa, domin idan baka rarraba ba, ta iya yiwa abin ya zo a rikice. To, a dunkule shine mun faɗi cewa Hafsu shi abin da yake yana karanta da tahqiqi ne. Khallad duk lokacin da ya yi waslu, inda zai karanta a lokacin da zai waslu a wajen waɗannan mafsul ɗin, shi mafsul irin su azabun alim da man amana, to Khallad shi ma ba shi da, zai karanta ne kaman Hafsu, ba shi da me, ba shi da la saktu wala naqalu. Shi kuma Khalaf idan ya sami irin waɗannan wanda suke mafsul, to shi ne shi kuma yana da me, shi kuma yana da saktu a lokacin da ya wasulu, kuma yana da me, yana da rashin saktu ta haƙiƙa kamar yadda Hafsu yake karantawa. Ma'ana, idan sun yi waƙafi, da Khallad da Khalaf dukansu suna naƙalu, amma idan ba su yi waƙafi ba, Khalaf yana saktu, Khallad yana karantawa kamar Hafsu ba tare da saktu ba. To wannan shine ainihin hukuncin mafsul. Shi kuma hukuncin mausul shine irin su fil ard da shay'un da shay'an. To idan su kuma suka zo, Khalaf in zai karanta a lokacin da zai waslu, To zai karanta ne da saktu fuska ɗaya kawai, ya ce fil ardi, hakan nan ya ce shai an wa kaza ya wuce, ko shay'un ko shay'in ya wuce. Idan ya kasance wasu yana da fuska ɗaya, shine sai ya yi saktu. Amma Khallad shi kuma a irin wannan yana da fuska biyu lokacin da zai wasulu, ko dai ya karanta da saktu kamar Khalaf, ko kuma ya karanta da tahqiq kamar Hafs. To wannan shine a dunkule yanda ainihin suka bayyana akan abin nan ɗin. To amma ta wace hanya ne sigan da aka gano cewa ainihin mazhabin Khalaf ya sha bamban tsakanin ruwayan Khalaf da Khallad? Shine wannan mazhabin da ne bayani na maganan Khalaf akan ainihin wato mausul da mafsul, shine suna cewa akwai mazhaba guda biyu. Al-mazhabul awwal shine mazhab Abul Fathi Faris, shine ainihin wanda Khalaf ya rawaito wannan ainihin siga ta karatu a wajen shi akan hukuncin mausul din a mafsul. Shi kuma a wannan mazhabin na Abul Fathi Faris ba a rawaito komai cewa Khallad yana wani abu ba. To shine abin da yasa ya zama cewa Khallad ba shi da shi wannan saktu akan lokacin da zai yi in ya haɗu da mafsul irin su man amana da azabun alim. Shi kuma Khallad riwa abin nan ɗin shi, mazhabin da aka yi zo da shi shine mazhabu Tahir ibn Galbun. Shi kuma ta nan ne da ya yi riwayan shi na ta hanyar Tahir ibn Galbun zuwa ga Hamza. To shi kuma shi ne ya rawaito cewa riwayan shi ba a yin saktu akan mafsul a lokacin waslu. To shi ne shi kuma yake karantawa a haka. Don haka a taƙaice again, a Khalaf a lokacin waslu yana da fuska biyu akan mafsul, yana da saktu da rashin saktu. Amma idan mausul ne yana da fuska ɗaya a lokacin waslu, shine saktu. Idan kuma ya yi waƙafi, in ya yi waƙafi yana da alwakfu da annaklu da kuma asakt. An yaka yakan yana da annaklu da asaktu da tahqiq in yayi waƙafi akan irin su mafsul man amana, ko dai ya karanta man amana, ko ya karanta manamana, ko ya karanta man aman. Wannan kusan shine ina ga jawabin wannan a taƙaice.
Masha Allah. To yanzu kuma sai in koma ga Dr. Gwani Mudathir Adam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙaddamar da godiya ga wayannan bijiman malamai, Gwani Dr. Faruku da Dr. Gwani Yahuza Hussein, akan wannan bayanai da suka yi. Allah ya saka musu alkhairi. Ni bayanin da zan yi, kamar yadda aka nema, bayani ne akan raumu da ishmam. To da farko bari ɗauki raum ɗin. Raumu a wato shine a zo da wani wasali ko kuma wani ɓangare na wasali, wani ɓangare wato na wasali a kan harafin da aka tsaya a kai. Amma dole ne wannan shi harafin da aka tsaya a kai ɗin ya zama na wato yana da kisra ko kuma yana da rufa, domin rom yana shiga wato inda aka tsaya wanda yake mai rufa'a ko kuma mai kisra, amma baya shiga mai fataha, kamar yadda shi ma ishmam za mu zo gare shi, shi ma baya shiga mai fataha. Kuma shi rom akan yi shi ne ko da yaushe tare da kasru, ma'ana tare da harka biyu. In abin da aka tsaya a kansa din yana ɗaukan harka biyu, in kuma mai ɗaukan kaman harka huɗu ko harka shida ko harka Jan alif 2.5, jan alif 2.5, harka biyar kenan. To sai a yi shi a mafi ƙarancin harkokin da za a iya takaitawa, kamar harka huɗu kenan. Kamar misali kalmar ya sha a wajen Hafs, kaga tunda yana iya janta harka huɗu, harka 5.5, in an tsaya tunda an yi waƙafi ma harka shida ma. To in za a yi romu lallai sai a takaita akan harka huɗu din. Idan arid sukun ce, misali tana, idan rawm ya shige ta, za ta zama tana da kamar mai kisra, kamar Arrahmanir Rahimi misali. To kaga za ta zama tana da harka, ko in ce fuska huɗu, sai zama alqasru wattawassutu walmaddu, duka wannan bisukunin mujarrad, wato ɗauri tsantsa, ba rawm ba ishmam. To sannan kuma idan za ka kawo tare da rawm, dole ne ya zama wato da ƙasar za a karanta, shine harka biyu. Idan kuma arid sukun tana da rufa'a ne, to kaga nan rawm da ishmam da kuma sukunin mujarrad zai iya shiganta. Sai ka ce sukunin mujarrad yana da fuska uku: alƙasru wa tawassul mad. Sai kuma ishmam shi ma yana da alƙasru wa tawassul mad, sannan kuma akwai arrom wa alƙasr. Misali kaman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inda za mu kwatanta rom a nan, kamar yadda wani malami yake cewa romu ka misal alwasli fadri li ta'sula, wato shi rom kaman wucewa ne, saboda haka baya wuce harka biyu, kamar yadda magana ta gabata. Imam Shatibi yana cewa wa romuka isma'ul muharraki waqifan bi sautin khafiyin kulla danin tanawwala, wato raumunka shine ka ji da wani wasali ɗan kaɗan, kana wato wasali kana mai tsayawa, bi sautin khafiyin, da wani ɓoyayyen sauti, kulla danin tanawwala, duk wanda yake kusa da kai zai ji. Shi yasa masu tarifi a tajwidi suke cewa shi rawm yasma'uhu al-qaribu duna al-ba'id, wato wanda yake kusa zai ji rawm, amma wato wanda yake nesa ba zai ji ba. Misalin rawm in kwatanta shi a iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, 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 yasma'uhu al-qarib duna al-ba'id, wanda yake kusa zai ji cewa na ɗan yi wasali kaɗan, amma wanda zai yake nesa zai ji kamar sukuni na yi. To shine rawm, duk inda rawm yake shiga a haka ake son ya zama, wato an ɗan fito da wani wasali ɗan kaɗan. Yau kaman Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahim, Ar-Rahim. To wannan rom kenan a taƙaice. Akwai ishmam. Ishmam shi kuma shi ma yana zuwa a arid sukun ko kuma inda aka yi waƙafi, kaman kalmar nasta'in nan da na kwatanta. To yana shiga, daman shi ishmam yana shiga wato arid sukun wacce take mai rufa'a, kaman mai rufa'a ne, baya shiga wacce take mai kisra, baya shiga wacce take mai fata. Kamar nasta'inun nan, kaga zai shiga nan. Za ka iya kasuru tare da rawm, kai tawassul tare da rawm, kai ishba, shine harka shida tare da rawm, ai tare da ishmam muke magana, tare da ishmam. A ishmam kuma kamar yadda malamai suke kwatanta shine huwa dammu shafatain bihaythu yarahu al-mubsir duna al-a'ma, Shine mutum ya ɗan turo labbansa guda biyu kaman zai faɗi rufa'a, ta inda wanda ke kallon bakinka zai ga abin da kai, amma wanda baya kallon bakinka ba zai gani ba. Misali kamar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in, nasta'in. Kuma wannan shine dai a cikin Suratu Yusuf wanda ƙura'u suke yi. Inda ka ɗauki Abu Jafar, ko kowane ƙari yana da fuska biyu, ko dai ishmam ɗin ko kuma ikhtilas. Shi ishmam ɗin, kalmar la ta'manna ala Yusufa, malamai sun ce kalmar tana a wato nun ɗin farko rufa ne da ita, ta biyu kuma wato fataha. To kaga an yi idgamin su. To ana son kai ɗan ishara cewa wannan rufa'ar an dai goge ta ne, amma asali tana nan. Shine ka ce la ta'manna ala Yusuf, amma kada a ji a sautin ka cewa ka tura labbanka, ce la ta wani zaka ce la ta'manna. To ba haka ake so ba. Abinda ake so shine la ta'manna ala Yusuf, ko da wanda ke jinka da wanda ke ganin ka zai gaji cewa ka, wanda ke ganin ka zai ga cewa ka yi rawa, ka yi shimam, amma wanda ke jinka ba zai ɗauka ka yi wani abu a gurin ba. To wannan fuska ɗaya kenan. Wannan kusan kowane ƙara'ai suna yin, ka ɗauki Abu Jafar. Akwai fuska ta biyu wacce shine ikhtilas. Wato ikhtilas shine kaɗan kaɗan, shi ma ya ɗan yi kama da rawun kaɗan. Ikhtilas shine ka kawo wani wasali shi ma wanda zai nuna cewa da asali gurin wasali ne, kamar la ta'manuna, la ta'manuna ala Yusuf, la ta'manuna, ta'manuna ala Yusuf. An gane? To wannan kusan shine Abu Jafar yake, amma baya yin rawm, amma sauran ƙara'ai da rawiyai duk suna yin wannan. Wannan shine abin da na iya hangowa. Wallahu a'lam wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To abu na ƙarshe, akwai wurare huɗu da Hafs yake yin sakto a cikin Alkur'ani, wanda suke ruwayar Hafs sun san waɗannan wurare guda huɗu. Imam Shatibi yana cewa a cikin littafinsa: wasaktatu Hafsun duna qat'in latifatun ala alif tanwini fi iwajin bala wa fi nuni marraqin wa marqadina wala nibarrana wal baquna la saktu musala. To waɗannan wurare guda huɗu Hafsu yana yin saktu, kamar kuma yadda mai Shaɗibiya ya bayyana saktu ɗin a nan. Mun sha dai faɗa, tsayawa ci 'yar kaɗan ba tare da an saki numfashi ba. Imam Hafs a waɗannan wurare guda huɗu ya yi saktu. Wuraren nan guda huɗu sun zo a cikin surori guda huɗu, kamar yadda waɗannan baituka da muka karanta suka nuna. Na farko ya zo a cikin Suratul Kahf, na biyu ya zo a cikin Suratul Yasin, na uku ya zo a cikin Suratul Qiyama, na hudun kuma shine a cikin Suratul Mutaffifin. Na farko iwaja qayiman, wannan shine na farko. Na biyu a cikin Yasin, marqadina hada. Na uku kuma shine a cikin Suratul Qiyama, man raqa. Na ƙarshe kuma a cikin Suratul Mutaffifin, bal rana. To waɗannan su ne wurare huɗu da Hafsu ya yi a sakatu, kamar yadda muka faɗa cikin waɗannan baitoci. To daga wannan darasi muna so mu ringa kawo ɗalibai waɗanda yake suna koyan ruwayar Khalaf daga ƙira'ar Hamza, su karanta mana ayoyi ko da uku ko huɗu ko biyar, inda gyara to sai a yi wa mutane bayani.
To, a yau ɗaya daga cikin malamanmu wanda kuma ya shahara da ruwayarsa ta Warsh, Gwani Sharif Nur Ahmad, zai karanta mana waɗansu ayoyi da wannan ruwaya da muke yi. Kuma Allah da daga darasi na gaba za mu samu ɗalibai da za su biyu ko uku, ko dai su halarta ko kuma mu sa su bugo ta waya, sai mu ji inda gyara, to sai a gyara musu. To yanzu kirawo gwani ya karanta mana abin da ya sauƙaƙa daga cikin Alƙur'ani da ruwayar Khalaf daga ɗariƙar Shaɗibiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسن. الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي. أفرأيت الذي تولي وأعطي قليلا وأكدي. أعنده علم الغيب فهو يري. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفي ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعي وأن سعيه سوف يري ثم يجزيه الجزاء الأوفي. صدق الله العظيم.
Masha Allah. To karatu ya yi kyau, alhamdulillah. Gashi wannan shine darasinmu na uku, wannan shine zuwan gwani na biyu, amma gashi ya yi mana karatu kai ka ce dama da wannan ruwaya yake karantawa. To gyara dai ɗaya kawai shine barin sakatu da aka yi minal ab, za ku ji ya bar sakatu ɗin. Gwani, mun gode ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا.